Yan masu kallon Africa TV 3 a duk da kuke faɗin duniya, salamullahi alaikum wa rahmatuhu ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Tasirin Alkur'ani, shirin da muke gayyato muku manyan-manyan malamai domin tattaunawa da niƙaya a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, domin tadabburin shi da fahimtar saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu tattauna akan ayoyi da suka bakin mu tasiri, ayoyin da idan bakin suka karanta sukan ƙara kusantar da su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sukan jinjina su ga ainihin fahimci saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin wannan shirin ma tare da babban bakonmu, wato gwani kuma Dakta Ibrahim Siraj Adahama daga tarayyar Najeriya. Gwani, muna maka maraba a cikin shirin tasirin Alkur'ani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina godiya.
Tunda muna shirin Alkur'ani ne, so zan ajiye dakta a gefe, zan dinga amfani da gwani wadda Amin.
Na'am. To alhamdulillah, Allah ya sa na zama.
Kusan mu ta fi muhimmanci a wajenmu saboda alakanta da littafin Allah subhanahu wa ta'ala.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma wannan title ne akan ba wanda alhamdulillah ya samu alaka mai kyau da kusanci da Alkur'ani.
Allah ya sa.
Gwani, ya za a yi mutum ya samu kusanci da Alkur'ani har muna fatan ya kasance cikin ahlullahi wa khasatihi?
Khassatu.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka masu kallon mu da ko'ina kuke a duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna gode wa Allah jalla wa ala da ya tara mu a wannan gidan TV mai albarka na Africa TV 3 don tattauna al'amarin da ya shafi littafinsa jalla wa ala, wato Alƙur'ani. Kamar yadda kai tambaya, musulmi, kowane musulmi ya buƙatar ya sami kyakkyawar alaƙa da littafin Allah jalla wa ala.
Haka.
Ko ba komai Allah ta'ala da ya halicce mu, to shi kuma ya yi zance da mu da Alƙur'ani.
Na'am.
To kaga zancen Allah ne, kuma Allah ta'ala da ya halicce mu ya halicce mu don mu bauta masa, saboda haka ya ajiye mu a ban ƙasa. To ya kamata ce kowane musulmi ya nemi jin abin da Allah ta'ala ya faɗa game da shi akan zamansa, rayuwarsa a duniya ɗin, to kuma da makomarsa.
Na'am. Na'am.
Tunda ba kawai daga an mutu ba ne shikenan, kamar da suke cewa daga duniya sai Kaduna, a daga duniya sai lahira ne.
Ya subhanallah.
To dole ne mutum ya bi ya nemi sanin hanyar da duniyar za ta yi masa kyau, sannan lahirar za ta yi masa kyau ita ma.
Na'am.
To kuma ba abin da zai haska masa wannan sai Alƙur'ani.
Allahu akbar.
Saboda haka Alƙur'anin nan wajibi ne a nemi kyakkyawar alaƙa da shi. Idan mutum ya zama babu Alƙur'ani a tare da shi, to zai zama kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da misali, ya ce alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kal baitil kharib, ko kamar gida ne wanda ya zama kufai, ko kufai ake cewa.
Subhanallah. Haka. Ƙwarai. Na'am. Na'am.
Yau ta ba komai a kufai. Mutum ba zai je ya zauna ba, mutum ba zai je ya nemi abinci a gurin ba. Da dare ma zai wa mutum zai dinga saurin ya bar gurin.
Haka.
Ba komai na alkhairi a gurin. Saboda haka sharri ne kawai zalla, shaidanu ma su samu mutum a gurin. So kowa neman tsare yake da kufai. To haka Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da misalin zuciyar da babu Alƙur'ani a cikinta. To kaga ko dan mutum ya kiyaye zuciyarsa ya kange ta daga zama tamkar kufai kamar yadda aka ba da misali, to sai ya nemi ya cika ta da Alƙur'ani, ya ɗura mata Alƙur'ani, ɗura mata Alƙur'ani, ya ɗura mata alkhairi mai yawa, ya cika ta da zancen Ubangiji jalla wa'ala, da hasken zancen Allah jalla wa'ala, da kuma wani abu wanda yake mai daraja sosai.
Ya salam. Ya salam. Sahih, sahih. So, wani a cikin tsawon lokaci da kuka yi na alaƙa da Alƙur'ani, karanta shi, koyar da shi, da karantar da shi.
Na'am. Na'am.
Sheikh, za ka cewa wa irin tagomashi za ka cewa mutum ya samu a rayuwa?
To alhamdulillah, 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 ba abin da za mu ce gaskiya a rayuwarmu ta karatun Alƙur'ani tun muna ƙoƙarin koyansa, Allah ta'ala ya mana fatahi ya hore mana shi, sannan muka kasance cikin hidimarsa.
Na'am.
Yanzu ni a taƙaice kusan shekara 35 da Allah ta'ala ya arzuta ni da haddar Alƙur'ani, kuma tun lokacin muke cikin hidimarsa, kuma ta dalilin mu Allah ta'ala ya wasu buɗi su ma sun haddace shi.
Masha Allah. Allahu akbar. Masha Allah.
So babu dai abin da za a ce wa Allah sai godiya.
Ya salam.
Fatan mu ya kasance duk abin da muka yi Allah ya karɓa, wanda muka yi kuskure kuma ya yafe.
Amin, amin, amin.
Sannan in an je lahira ya ba mu ladan da aka ce za a bayar.
Ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab.
Allah ya sa mu cancanci wannan ladan kuma mu same shi.
Amin, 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 amin.
A nan duniya kuma shi ma kamar yadda malamanmu suke faɗa ko da yaushe, Alƙur'ani zai iya zama maka dalilin samun rufin asiri a duniya. To ko ta wannan fuskar ma a duniya ɗin mun ga abubuwa da yawa da muka fuskanta ko muka samu Ta dalilin Alƙur'ani. Wanda kamar yadda malamanmu suke cewa komai mai ne, komai yawansa, to ribar ƙafa ne, tunda abin da Allah ya tanada a lahira ɗin ba za ma ka haɗa shi da wannan ba.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ya salam, ya salam, ya salam.
Alhamdulillah, Alƙur'ani ya yi dalilin abubuwa da yawa gare mu a rayuwa. Ni yanzu kamar ni shakhsiyan in zan yi magana, Alƙur'ani ya yi dalilin zuwa na hajji ba sau ɗaya ba, na je umra ita ma ba sau ɗaya ba, duk dalilin Alƙur'ani.
Ya salam, ya salam. Allahu akbar, Allahu akbar.
Aure ta dalilin Alƙur'ani, mahalli ta dalilin Alƙur'ani.
Allahu Allahu akbar, Allahu akbar.
So kuma abubuwa dai duk ga su nan.
Masha Allah.
Muna roƙon Allah jalla wa'ala ya sa ba ladanmu muka cinye ba.
Amin, amin, amin.
Amma dai alhamdulillah.
Masha Allah. Gwani, ya kake ji idan ka ga waɗansu daga cikin ɗalibanka wanda ta dalilinka Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta su Alƙur'ani, ya kake ji a zuciya?
Wallahi ina farin ciki sosai, ina farin ciki sosai saboda sai na dinga tuno hadithin man dalla ala khairin ka fa'ili.
Ya salam, ya salam, ya salam, ya salam. Ya salam, ya salam.
Yau to sai na dinga kwaɗayin cewa abin da suke karantawa ɗin ina da lada a ciki.
Ya Rab, ya Rab, ya Rab.
Sannan idan suna karantarwa su ma waɗanda za su karantar ɗin su ma, so multi level abu kawai gashi nan in dai Allah ya taimake ka ka samu ɗin, to wanda ya karantar da karantarwarka da waɗanda aka karantar da wanda su ma suka karantar bayan nan, duka Allah jalla wa ala zai baka lada.
Ya salam. Eh, Allahu akbar. Ya salam, ya salam.
To babu abu na farin ciki kamar wannan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Masha Allah. To Prof, mu shiga cikin shirin kayan da na'in tasirin Alƙur'ani.
Na'am. Na'am.
Musamman wanda ku da kuke yawan ta karantar da Alƙur'ani. Za ga cewa akwai wurare da yawa za ga cewa mutum yakan tsaya, yakan tintintini waɗansu ayoyi, za ga cewa lalle wannan ya kamata mutum ya tsaya ya tisa su domin suna mashi tasiri sosai, suna ƙara kusantar da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Gwani, da wace aya za mu fara wanda ke tunanin suna maka tasiri a cikin Alƙur'ani?
To alhamdulillah, Alƙur'ani dukkaninsa mu'athir.
Haka, haka.
Ko? Yauwa, Allah ta'ala ya ba da wannan shaidar a kansa, ya ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah.
Min khashyatillah. Na'am.
Da mun saukar da wannan Alƙur'ani akan dutse, komin ƙarfinsa, komai girmansa, da ka gan shi wato yana ƙasƙantar da kai, yana tsatsagewa, yana kyakkecewa, yana ma zama gari saboda tsoron Ubangiji jalla wa'ala.
Na'am.
Muna nuna gaba ɗaya Alƙur'ani ne siffanta da wannan nauyi da wannan ƙarfi da wannan tasiri. To amma kamar da ka tambaya, tabbas mutum a mu'amalarsa da Alƙur'ani yakan samu wasu ayoyi waɗanda su ne suka fi tasiri a kansa.
Na'am.
Tabbas wannan haka yake. Waɗanda ko daga cikin magabata za ka ga akan rawaito cewa sukan zo wani lokaci ko sallah ce ma ko kuma ba sallah ɗin ba, sai su samu wata aya sai su ta karatunta har asuba.
Haka, haka.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kansa an rawaito cewa ya raya dare da aya guda ɗaya, in tu'adhibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim.
Allah.
Saboda haka yana ta karanta ta yana to haka an rawaito daga magabata da yawa wanda zai ɗauki wata aya ya ta karantawa, ya ta karantawa, ana kuka, ana tasirantuwa da ita.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To in za a yi wannan, to ya nuna cewa a hakika kowa a karan kansa zai iya samun wani ɓangare na Alƙur'ani, wata aya wacce take irin wannan tasirin a kansa.
Na'am.
To ni in zan yi magana a kaina, zan iya cewa gaskiya ayoyin da suka fi tasiri a kaina su ne ayoyin da suke magana akan muraƙabar Ubangiji jalla wa'ala gare mu.
Na'am. Na'am.
Yauwa, akwai su a cikin Alƙur'ani a gurare daban-daban, amma musamman wacce take cikin Suratul Mujadala ko Suratul Mujadila. Faɗin Allah ta'ala, lam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah inna Allah bikulli shay'in alim.
ثلاثة إلا Mm. أي نعم. سبحان
To wannan ayar wallahi ni dai tana razana ni sosai.
سبحان الله.
Duk sanda na zo kanta tana tasiri sosai a kaina.
نعم.
Allah yake cewa ba sa gani cewa Allah ya san duk abin da yake cikin sammai da ƙasai. Ba wani taro na mutum uku da zai kasance yanzu kamar mu da muke cikin studio ɗin nan, ga ni ga ka ga crew members ɗin.
نعم.
To Allah ta'ala yanzu a nan shine next. In ka ɗauki adadin mu, mu huɗu ne ko mu biyar, to Allah ta'ala shine next number ɗin.
Allahu akbar.
In uku ne shine na huɗunsu, idan biyar ne su shine na shidansu.
Shine shaida.
In sun yi ƙasa da haka ma, in sun yi sama da haka ma, Allah ta'ala yana tare da su.
Tare da salam.
Wace irin ma'iyya ce? Malamai duk sun yi bayani cewa bi ilmihi wa bi kaza wa bi kaza.
Haka.
To ko ma dai wacce ce dai, yana dai jin mu, yana ganin mu.
Allah.
Saboda haka kaga wannan Abu ne wanda zai faranta maka kai da kai imani da Allah cewa a duk inda kake Allah ta'ala yana sane da kai, ba wani guri da zaka shiga a ce la takhfa alaihi khafiya, ko ba wani guri da ba wani abu da zai ɓoye masa. Sannan kai ɗin kanka babu wato wani gu da zaka shiga da za a ce a ka fake daga Ubangiji ko ka faku daga Ubangiji jalla wa'ala.
Eh, la ilaha illallah. La ilaha La ilaha.
Akwai ayoyi makamantan irin ta, wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. In magana kai, in me kai, kamar da yake faɗa kuma can, sawa minkum man asarra al qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar.
Masarifin. Subhanallah. Subhanallah.
Ba inda zaka shiga, babu kwata-kwata ko ina ne wanda za a ce in ka je nan gurin to ka rabu da Allah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Eh.
Allah ya daina jin ka, ya daina ganin ka, sai kuma abin da kai in kai ka fito ka bashi labari, ko kuma wasu ne a gurin suka yi ga abin suka yi mushahada su gaya masa.
Suka gani, eh. Eh.
In ba Allah ba, ba wanda yake da wannan ji da gani din.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
To kaga duk wanda za ka ce ka ji tsoronsa ko yana jin ka yana ganin ka, kowa za ka iya rabuwa da shi, ka faku daga gare shi.
Na'am.
Wani ba ma sai kai nisa ba. Yanzu inda zan tashi na shiga misali ɗaya daga cikin offices ɗin naku na rufo, duk wanda yake studio nan, wanda yake gidan TV nan, ba zai san me nake ciki ba, sai dai watakila ko idan an sa CCTV cameras watakila to za a iya ganin me nake yi a ciki, amma ba haka ba, ba wanda yake gani.
Ƙwarai da gaske. Haka, haka. Sai kyamara.
To amma Allah jalla wa'ala shi yana ji yana gani.
La ilaha La ilaha illallah.
To gaskiya babu abu wanda yake na faranta rai ga mumini da kuma wato tsoratarwa at the same time ga mutum kamar wannan ɗin.
Na'am.
Wani yana nufin dukkanin abin da za ka yi, Allah ta'ala yana jin ka yana ganin ka.
La ilaha illallah.
Ala masma'in wa mar'an min Allah jalla wa ala, yana jin ka yana ganin ka.
La ilaha
To kaga wannan abu ne wanda ya kamata a ce a ya damu mutum. Sau da yawa wannan ayar tasirin da take mun, in Allah ya tunatar da ni ita a lokacin da misali nake fuskantar zan yi wani abu wanda kaman ba daidai ba ne, ko wani abu ne na kuskure, ba kuma kuskure haka wanda ya zo ba, haka dai wani abu wanda kuskuren ne amma akwai element na ganganci a cikinsa, za a yi wani abu wanda yake na ba daidai ba.
Haka, na'am.
To idan na tuno ta, to wannan yakan sa na canja lissafi.
La ilaha illallah.
Wallahi.
La ilaha illallah.
Sau da yawa idan na tuno ta, ko na yi niyyar yin wani abu, kuma ko wani abu ne tsakanina da wani misali, sai na tuno cewa Allah ta'ala yana ji yana gani. Wani lokaci abin da za ka yi da zai nuna maka wannan ɗin ya ƙarfafe ka akan wannan, za ka ga cewa daga cikin mutane ma, mutane na duniya waɗanda kake ganin girma ko suke da minna a kanka, ko uwa ko uba ko wani shugaba ko wane ne, akwai da yawa waɗanda matsayinsu a gunka ya kai in suna nan ko in ka san suna ganin ka, kai wani ma in ka san za su ji labari, ba su su gani mubasharatan ba, su da kansu za su ji labarin an ce kai wani abu, sai ka fasa.
Eh. Na'am. Labari ma, eh, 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 su ji labari, na'am. Gaskiya ne.
To ina kuma ga Rabbul Izza?
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
To kaga wannan ayar gaskiya tana tasiri. To kuma wani lokaci kuskuren ya riga ya afku, to in na tuno ta sai na ce, ah, Allahu akbar, yanzu kazan nan da nake san da nake Allah ta'ala yana ji na yana gani na.
Yana gani.
Ƙarƙashin jin Ubangiji da ganinsa na aiki na ne wannan abun wanda yake na ba daidai ba. To wannan sai ya sa na gaggauta komawa ga Allah jalla wa'ala wajen tuba da neman yafiyarsa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
To wannan ayar gaskiya tana da tasiri sosai.
Haƙiƙa gaskiya ne. Na'am.
Kuma daga cikin abin da ma zai ƙara wa mutum imani da cewa Allah ta'ala yana jin mu yana ganin mu duk inda muke. Amma misali kamar wasu suna ganin cewa ba haka ba ne. Dama mumini ba zai taɓa yin kokonto akan wannan ba.
Haka.
Amma da ba mumini ba zai iya yin kokonto akan wannan, a ce ya za a ce Allah yana jin kowa yana.
Yana ganin ko eh,
To kaga sai yanzu gashi zamani ya zo da CCTV cameras.
Haka.
Suna ce musu kamaratul muraqaba ko kuna ce musu da Larabci.
Ƙwarai da gaske.
To in kyamara za ta yi muraƙabar mutum, in an sa ta ya zo ya yi abu ta ɗauka ta yi recording a zo a buɗe a gani.
Ƙwarai. Haka ne.
To kaga in an ce Allah ta'ala yana muraƙabar mu duk inda muke, to babu mamaki.
Ya salam. Ƙwarai.
La tahsabanna la yaghfalu sa'atan wala anna ma takhfa alaihi yaghibu.
Wai. Ya Mm.
To gaskiya wannan ayar tana
Yanzu har kyamarar ma yanzu aka ce har da mai sauti ma. Sa ɗaukan magana yana ɗauka, eh, ɗauke.
to okay, ba wannan hoton ma mai dusu dusu ba.
Eh, banda hoton akwai mai ɗaukan hoton da sauti, eh.
Okay, okay, ka san wata hoton ma ko clear baya yi sosai.
Ai yanzu an yi wasu hoton za ka ga yanda ka san kyamara na normal kyamara.
Eh, okay.
Sannan har akwai masu ɗaukan sauti ma ana ji.
Wani footage sai ga sai ana ta ƙoƙari ma a gane wane ne.
A gane ma, eh, ƙwarai, a yanzu abun subhanallah.
Eh,
Ya salam, ya salam.
To Allah ya sa mu yi alkhairi.
Amin, amin, amin.
Sannan Prof, na ganin cewa daga cikin abubuwa masu muhimmanci ma zai ƙara sa mutum ya inganta abu ko da ba ma saɓon Allah ba. Ya inganta abu, kasancewa zan yi kaza irin ban damu barin yi sama sama. Tana cewa fa Allah fa yana kallon mutum.
Ko ibada ɗin nan, ko ibada.
Eh, na'am. Ya salam, ya salam.
Wallahi ko menene wannan ayar gaskiya tana taimakawa. To shu'uri da muraƙabar Ubangiji ta hanyar irin waɗannan ayoyin da makamantansu gaskiya mu'athir jiddan.
Ya salam, ya salam, sahih.
In dai mutum zai dinga tunowa sosai, zai dinga karanta wannan ayar.
Gaskiya ne.
Kuma ko mutane ɗin ne suka taru za su yi wani abu, tunda kaga dama ayar ma yakunu min najwa ta ce.
Eh, ƙwarai.
Yawa, to ko taruwar akai za a ƙulla wani sharri. To inda za a tuno ko wani Allah ya tunatar da shi ya gaya wa 'yan uwa.
Na'am.
To wani abun gaskiya ba za a wani ƙulle-ƙullen
Dole a warware shi.
ba za a shiga ɗaki a ƙulla shi ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ka gani.
To masha Allah. Gaskiya haƙiƙa Prof, Gwani, ayan nan tana da ayoyin suna da muhimmanci kuma sukan sa mutum lalle ya ƙara neman kusanci zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya kuma inganta ayyukan shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Gwani, banda wannan, wace aya kuma za mu taɓa cikin ayoyin da suke maka tasiri?
To, a cikin ayoyi masu tasiri gaskiya Alƙur'ani waɗanda suke min tasiri, akwai ayoyin da suke nuna azama ta Ubangiji Jalla da girmansa ta hanyar bayanin ayyukansa.
Allahu Akbar. Na'am. Na'am.
Waɗanda ayyukan nan Allah ta'ala ya bayani akan nau'o'i da yawa na ayyukansa a cikin Alƙur'ani, cewa shi ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ya hore rana da wata, kamar dai yanda wani a gurin yana da na ni'imominsa kamar a suratul Nahl, ya yi muku kaza, ya muku kaza, akhrajakum min butuni ummahatikum, duk irin waɗannan abubuwan.
Na'am. La ta'lamu shay'a. Na'am.
To amma a cikin irin waɗannan ayoyin dukan suna da tasiri sosai, suna ƙara wa mutum ganin girman Ubangiji, musamman ka kalli irin ayyukan da kuma how unique ayyukan suke, ba wanda zai iya kwaikwayon Ubangiji a cikinsu.
Ƙwarai da gaske.
To amma daga cikinsu akwai wanda ayoyin suka yi ishara zuwa gare su, wanda wani ya fi wani ban mamaki, wani ya fi wani tasiri sosai.
Ya Rabbi, ya Rabbi. Na'am.
Misali faɗin Allah jalla wa ala, Allahu alladhi rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha.
Tarawna, subhanallah.
Da kullum na zo ayan nan ba na saurin wucewa, sai na tsaya na yi nazari.
La ilaha illallah. Subhanallah. Ka suranta saman nan.
Yau na suranta saman.
Eh. La ilaha illallah.
Tabbas akwai saɓanin malamai akan me ake nufi da bighairi amadin tarawnaha din. Su ce ai bi amadin la tarawnaha, kamar da ake cewa su daga cikin sahabbai su Ibn Abbas da wasu dai daga cikin magabata sun fassara cewa akwai amad din, amma ganin su ne ba ma yi.
Sahih. Ƙwarai, na'am. Eh, amma la tarawnaha. Na'am, ba a yi, na'am.
Eh, yawa. Amma dai kuma magana mafi yawan malamai shine babu din ne, shi yasa ba ma ganin su.
Haka.
Bi ghairi amadin tarawnaha, kamar yadda ba ma ganin su, to dalilin da ba ma ganin su babu ne. Eh, ba ma ganin su saboda babu. To ko da yaushe a cikin abubuwan da Allah jalla wa ala ya ba da labari yayi na hikima da ƙarfin iko, to wannan yana min tasiri sosai.
La ilaha.
Sai na tsaya na kalli saman.
Eh.
In ka kalle ta, ga ta muqabbaba akan mu, kuma a ce kuma da girmanta da ƙarfinta, ko ina mutum ya tafi a ban ƙasan nan to akwai sama, ba inda zai je babu sama.
Ƙwarai. Subhanallah. Akwai sama. Eh, akwai. Na'am.
To amma kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa kuma babu diraku, ba diraku kwata-kwata.
La ilaha. Na'am.
To sai ka sawwara cewa a zo a yi wani abu ko mun ƙanƙantarsa wanda bai kai saman ba, a ce za a yi suspending ɗin shi, duk wanda kai zai faɗo ne.
Ƙwarai da gaske, tabbas.
Eh, ban ga wani abu da aka yi wanda yake buƙatar wato ya zama suspended wanda kuma ba a sa wani abu yana tokararsa ba.
Ƙwarai. Kuma ya zauna lafiya.
Kuma ya zauna lafiya, babu shi.
La ilaha wane mutum.
To a duk wato abubuwa da mutane za su kwaikwaya ko su yi na hikima, to har yanzu dai ni ban ga sun kamanta wannan ba.
La ilaha.
Cewa za su iya suspending wani abu wanda yake da nauyi, yake da girma, kuma ko mara nauyin ma, amma a ce ya tsaya a inda yake zama suspended kuma babu wani abu da yake tokararsa, ko a riƙe shi ta sama ko ta ƙasa ko wane ne.
Eh. Eh.
To gaskiyar magana wannan yana ƙara mun ganin girman Allah jalla wa'ala, da cewa Allah ta'ala mai iko ne akan komai, kuma halittarsa ɗin nan ba ko abubuwan da ya halitta ɗin nan waɗanda akwai mamaki da yawa a cikinsu, kuma musamman irin waɗannan, to suna ƙara wa mutum ganin girman Allah jalla wa'ala.
Subhanallah, subhanallah. Subhanallah. Gwani, kaga wannan ayoyin da suke magana akan manya-manyan halittun Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am, eh.
Duk da girman Allah subhanahu wa ta'ala da buwayan shi, haka kuma sai ya halicci waɗansu abubuwa ƙanana kuma.
Ƙanana.
Duk kuma shi ma dai Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana ƙudurar shi. Yanzu misali ka ɗauki inna Allah la yasta'i an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha.
An yadriba Fama fawqa.
Ka duba kankantan sauro.
Sauro.
Amma yana cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala.
Kuma suka shafa ma fawqa ma ba wai a girman ba, wai a kankanta din.
Ƙwarai da gaske, Ƙwarai da gaske.
A sigariha.
Na'am.
To haka Allah ta'ala yake yin abubuwansa.
Na'am, masha
To kuma kaga ga Ayatul Kursi. Za ka zama karanta Ayatul Kursi, za ta ƙara maka ganin girman wato Ubangiji jalla wa ala. Ba mamaki da ta ci sunanta na cewa hiya a'zamu ayatin fil Qur'an. Saboda duk bayani ne na siffofin Ubangiji jalla wa ala. Kuma hatta abin da ya shafi muraqaba din ma da kuma yalwar ilimin Ubangiji jalla wa ala, kaga duk ta yi bayani: man zalladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. To wannan kaga duka, sannan ga la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Wannan zai ƙara wa mutum ganin girman Ubangiji, saboda shi ba kaman kowanne daga cikin abin da ya halitta ba, wanda kowa zai iya gajiya a aikin da aka sa shi na tsaro ko ma menene dai, zai gaji, zai yi bacci, zai huta.
kasa.
Duk waɗannan zai zo ya zama inactive wani lokaci.
Ƙwarai da gaske.
To amma ta'ala, Allah ta'ala shi babu wannan a haƙƙinsa.
La ilaha.
Ba gyangyaɗi, ballantana bacci. To wannan kaga wato yana nuna cewa Kullu yawmin huwa fi sha'an.
Kullu yawmin huwa fi sha'an. Subhana,
Wannan ya kamata ya ƙara wa mutum ganin girman Allah jalla wa ala.
Insha Allah. Prof, mujarrad karanta waɗannan ayoyin, mutum ya ji cewa ga ma'anan shi, cewa Allah ya halicci sama, Allah ya halicci kaza, Allah ya halicci kaza. Shin haka kawai zai isa mutum ya tasirantu, ya ji girman Allah, kuma akwai abin da ya kamata ya dinga haɗawa da su domin ya gane ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala da buwaya na Allah subhanahu wa ta'ala, daga bisani kuma ya samu tasirantuwa da irin waɗannan
Eh, shi ne ai ya dinga tadabburi din akai. In ya karanta sai ta tadabburi, saboda kamar yadda yake cewa afala yatadabbaruna alquran. To wannan tadabburi din shine in Allah ya yi magana akan wani abu, kawai kawai kada mutum ya zo ya wuce kawai. Ya wuce, a'a, ya tsaya ya ɗan yi tsaf haka ya wannan. Musamman idan mutum zai yi isti'ana da tafsiri na malamai. To in ana yin wannan, kada mutum kawai ya ɗauka mujarradin bayani ne, a'a, ya kamata ya saka wannan abun a cikin zuciyarsa, ya tsaya yi nazari, reflection, deep reflection a kai. To wannan shine zai taimaka wa mutum gaskiya.
Sannan idan mutum ya gane irin waɗannan ma'anonin ya kuma tasirantu, me ya kamata ya yi bayan haka?
Shine ya ji tsoron Allah ta'ala.
Allahu Akbar, Allahu
Ya kasance yana yawan tuno makoma, ya gaskata Allah cikin dukkanin abin da ya faɗa.
Ya salam.
Da ya ce duk abin da muka yi a nan za a rubuta, sannan za a yi hisabi, kamar da ƙarshen waccan aya ta faɗa, thumma yunabbihum bima amilu yawmal qiyamah. To sai mutum ya yarda da wannan ɗin. To kaga idan mutum ya yarda da wannan, yana jin cewa duk abin da aka yi ɗin nan sakamakonsa zai zo, Allah zai gaya mutum ranar alkiyama, littattafai suna nan, komai yana nan. To za a gyaggyara wasu abubuwan. Domin wasu abubuwan da mutane sukan yi, in ka gani sai ka ga kamar wato alama ce ta wato rashin ko kamar ba su yarda da abin da Allah ya faɗa ba na abin da ya shafi hisabi ɗin nan, da keke da keken da za a yi da su, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha da aka ce. To in mutum hakika yana da imani da wannan, ai wani abin ma an ce mutum yayi gaskiya ba zai yi ba.
La ilaha illallah.
To amma dai sai ka ga mutane kawai ana abubuwa, sai kai ta jin mutane ce wane yayi kaza, wane yayi kaza, haka abubuwa ana ta yi dai, ana ta zaune, kowa da abin da ta raya masa sai yayi.
Tabbas a ce ko mutum da yake fahimtar waɗannan ayoyin, ya ji fassarar waɗannan ayoyin, ya gane cewa fa abin da ake faɗan nan gaskiya ne. Ya za a ce mutum ya je ya kashe
Ya kashe wani, wallahi, ya kashe wani.
Eh wallahi.
Ya kashe wani.
Ya subhanallah.
Shine fa. Wallahi gashi duk abin da aka yi bayani na girman wannan wato jarima da bayanin wato hukubar da take tattare da ita. Amma sai ga wani ba ruwansa.
Subhanallah.
Wallahi Allah ya kiyaye.
Kuma ya san lokacin da zai je aikata wannan abu, Allah na ganin shi.
Allah yana ganin sa.
An rubuta kuma tana daure.
Allah yana ganin sa. Kuma wannan ran da zai ɗauka Allah ya harrama ta. La taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq.
Ya latif.
Eh, Allah ya harrama ta.
Subhanallah.
To amma ba ruwansa din kuma.
Ya subhanallah. Ya subhanallah. To Allah ya ba mu ikon gyarawa, Allah ya ba mu ikon tasirantuwa da fahimtar saƙon Allah subhanahu wataala.
Ana cewa mu lokacin shirya zo ƙarshe, lokacin babu ya.
Lokacin me?
Mun cinye minti 30.
Ok, to.
Insha Allah.
Ba awa ɗaya ba mu.
Eh, ba awa ɗaya ba, insha Allah. Eh, so Allah ya sa mu haɗu nan gaba, insha Allah sai mu ci gaba da tattaunawa akan waɗansu ayoyin insha Allah ta'ala.
To shi kenan. To Madalla.
Masu kallon kuma Allah saka muku da alkhairi kasancewa ku tare da mu a cikin wannan shiri. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.